Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Duniyarmu a Yau tare da ni Maimuna Abdullahi da nake gabatarwa. Shirin Duniyarmu a Yau na zuwa muku kowace ranar Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 10 na safiya. Za ku iya kuma kallon maimaici da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Duniyarmu a Yau na ɗauke da ɓangarori: sirrin gida, batu, sai kuma da me aka tashi. Injiniya zai sanya muku lamba ƙarƙashin cibin ɗinku wanda za ku turo tsokaci ko albarkacin bakinku gami da abubuwan da za mu tattauna a kai. Za ku iya kuma bibiyan mu ta shafinmu na Facebook da sunan Hausa Bakwai TV. Idan kuka turo saƙonni za mu karanta da yardan Allah. Kafin nan zan gabatar da abokan aiki na tare da faɗa min da me aka wayi gari a safiyar yau Alhamis. Ine ma ɗaukacin al'umma barka da yau, barka da ranar Alhamis, da fatan Allah ya sa albarka a cikin harkokinmu na yau da kullum. Abdulaziz Garba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaiki salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Maimuna Abdullahi, muna fatan waye gari lafiya, barkamu da safiyar yau tare da abokan aiki Alhaji Yaya Barista da Hadizatu Isa. Masu kallon, muna muku fata alheri, muna fatan kowannen ku ya tashi lumui.
Alhamdulillah.
Zai tsokaci ne akan ƙasar Malawi. Sakamakon zaɓe dai ya bayyana kamar yadda dama ake jira. Tun ranar dai 16 ga wannan wata na Satumba aka gudanar da zaɓe a wannan ƙasa. To yau dai wato ainihin sakamako ya bayyana tun jiya. A yanzu kuma Peter Mutharika shi ya sake komawa shugaban wannan ƙasa ta Malawi. Kuma in ka duba, ya fara jagoranta wannan ƙasa tun shekarar 2014 zuwa 2020, wanda Lazarus Chakwera ya zo ya kada shi a wannan lokaci. To gashi Allah cikin ikonsa ya sake dawowa a matsayin sabon shugaba na wannan ƙasa ta Malawi, kuma da kaso mafi rinjaye, kaso mai girman gaske, kaso wato ainihin 57 cikin 100 na ƙuri'un da aka kada, yayin da shi kuma Lazarus Chakwera kaso wato 35 ya samu a cikin wannan ainihin zaɓen da aka gudana wannan ƙasa. Idan ka duba ƙasar Malawi, Maimuna Abdullahi, tana fama ita ma da durƙushewar tattalin arziki. Tana ɗaya daga cikin ƙasashe a kudancin Afirka da take fama da wannan wato ainihin matsala, ga durƙushewar tattalin arziki, ga kuma al'amari na ƙarancin man fetur, wanda tun lokacin Lazarus Chakwera ana gani kamar dama zai iya kawo ƙarshen wannan al'amari a cikin wannan ƙasa, wanda ya kai ga yanzu ana ganin sabanin haka, wanda ya kai ga gashi wato Peter Mutharika ya sake sanya takara kuma ya koma shugabancin wannan ƙasa. To idan ka duba ƙasar, biyo bayan tsadar rayuwar da ake fuskanta, wanda al'ummar ƙasar a koda yaushe suke kokawa, a yanzu hakan nan akwai ma daskararren kaza wanda ake bayyana cewa wato ya kai idan baka da wato dala 20 ba za ka iya taba wannan kaza ba, za ka iya saya ba, musamman babban birnin Lilongwe. Kuma bayan ma kaji akwai wato kuma ana bayyana wa mutane al'umma ma wannan ƙasa suna amfani ne da wato dala 2 a kowace rana. Idan ka duba kusan nan ƙasar Kamaru ne, jaka 2 ake rayuwa da su a cikin wato ainihin a rana guda a cikin nan ƙasar Jamhuriyar Kamaru. Ka duba albarkatun da muke da su ko ta ina, amma ko da yaushe ana kuma kokawa da tsadar rayuwa da sauransu. To makamancin shi ne a can ƙasa ta Malawi. To dai Peter Mutharika muna mishi wato fata alheri, domin Allah ne ya sake dawo da shi kan wato ainihin jagorancin wannan ƙasa, wanda ƙasar biyo bayan tattalin arziki akwai abubuwa durƙushewar tattalin arziki, biyo bayan wannan akwai abubuwa da yawa wanda wato ana kira da ya zama cewa ya mayar da hankali a kai, kuma ana gani kamar zai iya kawo ƙarshe wannan al'amari. Sannan kuma ka duba shekarunsa, gaskiya ya tsufa sosai, shekarunsa 85, wanda ko da yaushe muna gani kamar cewa idan wato shugaba ya zarce ya kai waɗannan shekaru, ana gani kamar wato kusan gazawa ne, wasu abubuwan ba zai iya aiwatarwa ba a cikin ƙasa matsayin shi na shugaba, da kuma tsufan da wato ainihin yake tattare da ita. To kin ga ba lallai ba ne haka ya tabbata, domin a koda yaushe wasu shugabanni da ana gani dai wato gazawar su, amma ko wasu shugabanni tsufa wato ba lallai ba ne ya kai ga sun samu gazawa da sauransu. Ana gani suna ƙoƙari na kin karawa, suna wato duk iya yadda ya kamata su yi na gani sun kawo al'ummar ci gaba da kuma wato haɓaka tattalin arzikin wannan ƙasa. To dai Lazarus Peter Mutharika muna mishi fatan alheri akan sake dawon da ya yi, domin makamancin shi ne na ƙasar Ghana in aka yi la'akari, Nana Akufo-Addo. In ka duba wannan wato John Dramani Mahama, wanda ya taba shi ma jagorantar ƙasar Ghana, wanda ya zo wato Nana Akufo-Addo ya ɗauka, gashi ya sake zama kuma shugaban na wannan ƙasa ta Ghana, kuma ana ganin sauye-sauye, Ganin ci gaba wanda tun dama farko zamanin wato Nana Akufo-Addo ba ga wannan ci gaba ba. To a yanzu ana ganin dai sakamako mai kyau masu ɗorewa waɗanda ake ganin cewa zai kama wannan ƙasa ta Ghana ci gaba 100%. To muna yi mishi dai fatan alheri Peter Mutharika a matsayin shi na, ba za mu ce mishi sabon shugaba ba domin ya sake dawowa ne. Muna fatan cewa hakan zai zama alheri ga al'ummar ƙasar Malawi, kuma za a rantsar da shi ne nan da wato ainihin kwanaki 7, nan da mako guda, kamar yadda ita hukumar zaɓe ta wannan ƙasa ainihin ta bayyana, za a gudanar da wannan biki na rantsar da shi. To muna fatan cewa hakan al'umma za su yi lale marhaba da kasancewar shi a matsayin sabon shugaba na wannan ƙasa ta Malawi, kuma za mu ga dai sakamakon wato yadda zai kasance insha Allah a cikin wannan ƙasa. Wannan da shi yau na waye gari a daidai wannan lokaci.
To a gaskiya muna yi ma ƙasar fatan alkhairi da kuma Allah isa su sake jin daɗin shi kamar yadda ya yi a baya. Domin da ba wato ba su ji daɗin shi ba, al'ummar ƙasar Malawi ba su ji daɗinsa ba, bara a sake zaɓen shi ya sake kasancewa wato shugaban ƙasar ba, wanda ake ganin cewa ya kasance dama wato farfesa a harkan wato siyasa da dai sauransu a fannin shari'a. To a gaskiya muna fatan cewa zai sake jagorantar ƙasar kamar yadda ya yi a baya har da al'umma suka sake zaɓensa. Hadizatu Isa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wayewar gari masu kallo da sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin namu na Duniyar mu a yau. Da fatan da kowanne daga cikin ku ya wayi gari cikin ƙoshin lafiya. Labarin da nake ɗauke da shi ya danganci can ƙasar Chadi ne, inda wato muka saurari labarin cewa wannan ƙasar ta Chadi ta cimma yarjejeniyar zaman lafiya tare da wata ƙungiyar 'yan bindiga wacce wato wanda zai kawo ƙarshen rikicin da arewacin ƙasar ke fuskanta. Kamar yadda muka sani dai, waɗannan 'yan tawayen dai sun hana wato 'yan garin Miski da kuma lardin Tibesti sakewa, duba da yadda suke hana wasu mutane shiga aikinsu na haƙar zinare, wanda a wannan yanki ne a gaskiya ya sanya cewa ƙasar Chadi tana da arzikin zinari, wanda 'yan ta'adda sun wato kasa, sun wato fasa sake musu mara wajen aiwatar da ayyukansu. To a yanzu dai mun saurari labarin cewa an wato ƙulla yarjejeniya tsakanin wato waɗannan ɓangarorin guda biyu, da gwamnatin ƙasar Chadi da kuma 'yan bindiga, wanda aka cimma wato matsaya ɗaya wanda ya kawo ƙarshen rikicin da ake fuskanta a wato wannan garin ta Miski, wanda muka san cewa 'yan bindigan suna da hannu a rikicin da wato ya faru a shekara ta 2019 da kuma 2020. Kamar yadda muka sani, ƙasar Chadi tana ɗaya daga cikin ƙasashe na yammacin Afirka wato wanda suke fuskantar ta'addanci, matsalar wato rashin tsaro tun zamanin tsohon shugaban ƙasar Idriss Déby Itno, har ya kai ga har lokacin da wato ɗansa ya maye gurbinsa bayan rasuwarsa, Muhammad Idriss Déby Itno, wanda shi ma muke ganin yake fitowa wato filin daga wajen ganin yadda zai yi yaƙi waɗannan 'yan bindigar ɗin, musamman ma kamar yadda muka san cewa akwai ƙungiyar ta'addanci na Boko Haram wanda ta zagaye wasu ƙasashe da dama a nahiyar Afirka, musamman ma wannan ƙasar ta Chadi, wanda yake fitowa filin daga domin yaƙar waɗannan 'yan bindigan ɗin waɗanda suke wato hana al'umman ƙasar Chadi sakewa yin abin da suka ga dama, musamman ma garurukan da suke iyakokin ƙasar ɗin. A yanzu dai an cimma yarjejeniya da wannan wato ƙungiyar ta wato ta'addanci, da fatan cewa za a samu kwanciyar hankali a wato wannan ƙasar ɗin ta Chadi, za a ci gaba da rayuwa cikin wato kwanciyar hankali ba tare da an fuskanci tashin hankali ba. Kamar yadda mahaifin shi ya kasance gwarzo wajen yaƙi har ya kai ga aka naɗa shi da marshal, to shi ma hakan nan wato Mahamat Idriss Déby Itno shi ma aka wato naɗa shi marshal, duba da yadda suke taka rawar gani wajen wato ƙwato ma al'ummar ƙasar 'yanci a hannun wato waɗannan 'yan ta'adda. Fatanmu cewa duk sauran wato ƙasashen nahiyar Afirka su kasance wato masu yaƙi da waɗannan 'yan ta'adda da gaske, domin ganin yadda wato al'ummar ƙasa za su kasance cikin kwanciyar hankali. Kamar yadda muka gani a makon da ya gabata, arewacin Najeriya aka yi yunƙurin sulhunta wato 'yan bindiga ne da wato gwamnatin ƙasar ta yi wato yunƙurin sulhu tsakaninta da waɗannan 'yan bindiga domin kawo kwanciyar hankali a ƙasa. Fatanmu dai gwamnatin ƙasashen nahiyar Afirka su ci gaba da wato cin galaba a kan wato waɗannan 'yan ta'addan.
To, fatanmu kenan, muna fatan Allah ya ba su nasara a dukkanin harkokin da suka saka Gaba, musamman ma kamar yanayin tsaro yadda ya addabi nahiyarmu na Afirka. Mun san dai kan ƙasar Caji, musamman shi wannan matashi wanda yadda yake ƙoƙari ganin cewa an kawo ƙarshe, domin zaka ga cewa shugaba ne zai fito filin daga, ya fito ya ajiye dukkanin girman da Allah ya basa da komai, ya fito ya je shi ma ya ce zai yaƙi 'yan ta'adda. Wannan abin a jinjina masa ne gaskiya. Muna dai daɗa masa addu'an Allah ya ƙara wato hazaƙa da kuma ya kare mana shi, ya kare mana irin waɗannan shugabannin ɗin baki ɗaya. Barista Yaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallo da sauraro a duk inda suke, muna gaishe su. Kwatankwacin abin da Abdulaziz ya tayi da shi, zaɓen ƙasar Malawi. A gaskiya na jinjina ma ainihin farko hukumar zaɓe mai zaman kanta a wannan ƙasar, domin ita ce ta shafa ma fuskanta toka kuma ta gudanar da zaɓe a bisa gaskiya da adalci. A gaskiya ba kowace ƙasa ba ce za a iya gudanar da irin wannan zaɓe, shugaba mai ci ya faɗi, ɗan adawa ya ɗauki mulki, ya ɗauki shugabanci. Kwatankwacin abin da ya faru a ƙasar Ghana. To kun ga abu ne wanda muke fatan irin wannan zaɓe a ƙasar Kamaru ya kasance cewar al'umma su samu canjin gwamnati, a samu canjin wato sababbin fuska, a samu canjin ainihin wato tafi da ƙasan Kamaru. Ƙasar Malawi ƙasa ce wanda take tana da ƙarancin tattalin arziki, kuma ƙasa ce wanda take tana da cikin ƙasashen da suke, me ake kira, wato suke baya a ɓangarorin ci gaba da wasu abubuwa. To kun ga shi ainihin wato sabon shugaba yanzu an ga al'umman ƙasan sun ga irin ayyukan da ya musu kamar da yadda aka yi a Ghana. To yanzu kuma sun ƙara dawo da shi, sun fito ƙwansu da ƙwarƙwatansu, sun gudanar da zaɓe a bisa gaskiya da adalci, kuma hukumar zaɓe ta tabbatar da cewar ya ci zaɓe. To kun ga irin wannan fata muke yi al'umman ƙasan Kamaru su yi koyi da al'umman ƙasar Malawi, yadda suka fito ƙwansu da ƙwarƙwatansu suka gudanar da zaɓe kuma suka kasa suka tsare ainihin, kuma hukumar zaɓe ta tabbatar da gaskiya da adalci ainihin wato akan wanda ya ci zaɓe. To muna fatan ainihin wato hukumar zaɓen mu ta ELECAM ta zamanto mai zaman kanta ɗin, ba mai zaman gwamnati ba, ta yi zaɓe a bisa gaskiya da adalci, kuma a bisa wato ta ba al'umma abin da suka zaɓa. Yawwa, to shine muke fatan irin wannan canjin ɗin a ƙasar Kamaru, kuma muna musu fatan alheri. Allah ya sa canji wannan gwamnati da suka samu ya kasance ya zama sanadiyan ci gaban ƙasarsu da ci gaban al'ummansu da kuma ɗaga darajar ƙasarsu a idon duniya, da ɗaga darajar ƙasarsu a idon ainihin wato ƙasashenmu a Afirka da kuma duniya. Kuma muna fatan cewar shugaban ya yi iya bakin ƙoƙari ya fidda al'umman ƙasar kunya, domin sun yi mashi, me ake kira, sun yi mashi halacci, sun yi mashi goma ta arziki. To yana da kyau shi ma kuma ya mai da hankali a kansu, ya saka masu da abun da suka yi mashi. Shine
kawai. Kuma abin farin cikin, idan ka duba, Barista, shugaba Lazarus Chakwera ma ya amince da shan kayi.
To shine, to ai na farko kaga shi ma ya yadda ya sha kayin ɗin, kuma shi ma dole a jinjina masa. Yana ɗaya daga cikin abin da ake karrama tsohon shugaban Najeriya Goodluck Ebele Jonathan. Goodluck Ebele Jonathan, sauran jihar Zamfara da Sokoto da Kebbi ba a kawo, a'a, da Zamfara da Sokoto da Borno da Yobe, a wannan lokacin jihohi guda uku ne ko huɗu ba a kawo result ɗinsu ba. Amma da ya ga wato Buhari ya ci kusan kaso 60 da wani abu cikin 100, kuma ya san wannan Sokoto da Zamfara, Yobe da Borno nan, ya san ko shakka babu Buhari ya ci wannan jihohi, domin yana da result ɗin abin da ya fito a farko, result ɗin jihohi. Farko, kamin hukumar zaɓe ta ba da sakamakon zaɓe ta ce Buhari ya ci zaɓe, shi ya fara kiran Buhari, shi ya fara kiran Buhari ya ce, "Mr. President, ina taya ka murna, ina taya ka murna, Mr. President," kamin fa hukumar zaɓe ta ba da sakamakon zaɓe. To wannan abun da Mr. President Bola Jonathan ya yi, ya kasance shi ya karya lagon 'yan PDP da kuma 'yan adawa wanda suke so su tada hayaniya a ƙasa, shi ya karya masu lago. Kinga da aka ayyana Buhari ya ci zaɓe, sai 'yan Buhari suka Suka yi ta murna. To kaga wannan shine, shi ma shugaban ƙasa yana son ƙasarsa ta zauna lafiya, yana son ƙasarsa kuma ta ci gaba. Fatan da muke irin haka ya faru a Kamaru. Idan dottijo Mr. Biya ya sha kaye, ya fito ya taya sabon shugaban ƙasa murna, ya amince, ya taya sabon shugaban ƙasa murna, ya ce Allah ya taya ka riƙo, fatan mu Kamaru ta ci gaba, ya koma garinsa ya huta. Mu hutunsa Bumeka, ya koma Bumeka ya huta. Fatan mu ya tafi hutu, ya je ya huta kawai, ya jira lokacinsa, ya ci arzikin da ya samu a ƙasan Kamaru. Shine kawai gaskiyar magana. Muna fatan abin da aka yi a can, Allah ya sa a yi shi a Kamaru, ya amsa kaye kuma ya miƙa wuya, kuma a yi zaɓe a cikin lafiya. Shine kawai.
To, madalla. A gaskiya muna jinjina wa ƙasar Malawi yadda suka gudanar da zaɓe cikin lumana da kuma kwanciyar hankali, yadda shugaba mai barin gado shi ma ya amince da shan kai da wato shi sabon shugaba a halin yanzu ya lashe wannan zaɓe, wanda ake ganin cewa da tazara mai da yawa a tsakaninsu. To kaga abin da ake buƙata kenan. Muna kira ga dukkanin ƙasashenmu na nahiyar Afirka, idan hakan ya faru da su, su fito su jinjina ma ɗan uwansu, abokan hamayyar ɗinsu. Abin da muke buƙata kenan. Za mu shiga cikin batunmu kai tsaye, inda za mu tattauna ne akan wani abin al'ajabi da ya faru a nan ƙasar Kamaru, babban birnin ƙasar Yawunde kenan, a jiya, a yadda muka ga cewa yaya ne ya kashe ƙaninsa. A kasancewa dai har ila yau ba mu samu tabbacin abin da ya sa ya kashe ƙaninsa ba, da yake iyaye sun fita sun bar su. Wala Allah wannan ƙani nasa ya ɗan sun samu ɗan saɓani, domin idan muka duba muka gani wannan yaro dududu idan ya yi yawa bai fi shekaru 10 ba. Haka ƙanin nasa wanda ya kashe za ku gan shi yana kwance. Wannan ɗan yaron ɗin za ku ga shi ma idan ya yi yawa shekaru 4 zuwa 5 ne, wanda a halin yanzu dai bayan ya kashe shi, ya buge shi, ya ɗauki filon da kuke gani a hannu wannan ƙaramin yaro da yake ƙananan yara uku ne 'yan uwan juna, ya ɗora masa a cikin wato a kai, har ya kai ga ya zauna a cikinsa, kamar yadda wannan shi ƙaramin yake bayyana wa al'umma. Baya ga haka akwai jini a jikin shi wanda ake ganin cewa ya ɗauki wuƙa ya ɗan wato caccaka ma wannan ƙanin nasa wanda ya rasa ransa. To kun ga muna kira ne akan wannan al'amari da 'yan uwa ya kamata a ko da yaushe iyaye su dinga jan hankula. Wala me ya kai ga haka? Domin akwai za ku ga wani, za ku ga irin wani siniman da ake kallo da yara ne, wala Allah zai ce zai jarraba akan ƙanin nasa, ba zai iya ce zai kashe wannan ƙanin ba gairi ba dalili ba. Domin idan muka ga ƙarancin shekarun wannan yaro, ba za mu kira shi da wasu ko kuma a ce yana shaye-shaye da wasu abubuwa ba. Hadizatu Isa, me za ke cewa game da wannan al'amari da ya faru a babban birnin Kamaru Yawunde kenan a jiya? Yaya ne dai ya kashe ƙaninsa, kasancewa iyayen sun fita sun bar su, har ya da ya ga jini na fitowa a hanci ya ɗauki leda yana shasharewa, daga bisani kuma ya rufe masa fiska da wannan ledan. Me za ki iya faɗa?
To, gaskiya dai wannan al'amarin ni kaina ya fi ƙarfina, kamar yadda na saurari wannan labari na wannan ɗan yaron da idan aka duba shekarunsa za a ga cewa bai kai ma, ban ce ya kai shekaru sama da 10 ba, domin ni zan iya bashi idan ya yi yawa 10. Wannan labari, ko in ce mummunan labarin da muka ji, wato wanda ya zo daga waɗannan ƙananan yara, wanda a gaskiya idan yana magana ma tausayinsa kake ji, kana ganin kamar wato saka shi aka yi da wato akwai wata manufan da ya kai ga ya aikata hakan ɗin. Kuma na farko, kafin in shiga cikin wannan bayani, sai ina ganin cewa na farko da ba bayyana wato wannan yaron ɗin ba game da wannan al'amarin ɗin. Ya kamata a ce a kai abin hannun hukuma kafin a bayyana shi, saboda ko a hukunce ma a wato kotu bai kai shekarun da ya kamata a ce a ɗau wani hukunci a kan shi ba. Saboda a gaskiya bayyana shi hakan, idan ya watakila akwai wata manufa da ya kai ga ya aikata hakan nan, idan ya girma ya ga wannan bidiyo, gaskiya ba zai masa daɗi ba. Kuma muna tambaya a ina iyayensa suke, a ina wato iyalansa suke.
Wai ba wai ina magana haka ba ne domin zai iya wato ina sanya abu haka ya dinga yawan faruwa. A'a, ya kamata a ce a dinga ɗaukan wato hukunci kamar yadda ya dace wajen wato yanke hukunci ga wato masu aikata laifuffuka, saboda akwai waɗanda suke aikatawa kamar su manyan 'yan bindiga da sauransu, ba ma taɓa ganin yadda ake bayyana su a hakan. To wannan kuma da yake ba hannun hukuma ba ne, hannun mutane ne. To ni ina ganin cewa ya kamata da an ja hankalinsu wajen bayyana wato da wallafa wannan bidiyon ɗin. To na farko dai, kamar yadda wato na yi magana kafin in shiga wato wannan batun ne, zan fara ɗan jan hankali ne kaɗan. Wannan yaro da ya wato kashe wato wannan ƙanin nasa, gaskiya ba abu mai kyau ba ne. Wannan akwai wato tarbiyya, akwai tarbiyya ne tukunna, ko in ce lalacewar tarbiyya daga wannan yaron ɗin, na farko kenan. Na biyu kuma sai ina ganin cewa lalacewar tarbiyya ya biyo bayan wato rashin tarbiyyan da wannan yaron ɗin bai samu ba. Saboda da wannan yaron ya samu tarbiyya, ya samu wato rungumewar iyaye a wannan shekarun nasa, ban ce zai iya aikata abin da ya aikata nan ba. Ko kuma akwai wasu abubuwan da iyaye suke bari yara suke yi ba tare da su wato suna kula da su ba. Yaro sai ya je aiwatar da wani abin da a zo a yi da na sani daga shi har iyayen ɗin. A lokacin da ya aikata wannan abin ɗin, a ina iyaye suke? Mun san cewa wasu iyaye ɗin za su iya su je unguwa su bar yaro da ɗan uwansu a gida, nan da nan sun tafi sun dawo. To amma wannan al'amarin ɗin da ya faru, ni a nawa ganin ya kamata a ce an zurfafa bincike. Saboda wannan ƙaramin yaro za a ce wai yana da abu a kansa har a ce ya kashe ƙaninsa, ya ɗauki filo ya danne a fiskan ƙaninsa har ya kai ga wato ƙaninsa ya rasa ransa. Wataƙila yana yawan ganin wato silma, fina-finai, wanda yana ganin yadda ake yi, to shi ma bari ya gwada ya ga ko abin ɗin zai iya faruwa haka. To kun ga cewa gashi abin ya faru. Shi sa za ku ga wasu fina-finai idan ana nunawa a ƙasan ana rubuta cewa wannan fim ɗin ya dace a ce 'yan ƙasa da shekaru kaza ba za su ga wannan fim ɗin ba. To mu a nan nahiyar Afirka ba mu mutunta wannan dokar ɗin. Kowane fim ɗin saka yara muke, muna zaune muna gani da yara ƙanana. Bayan ga haka, idan kuma ba wannan ba ne a kansa, to ya kamata a ce a zurfafa bincike wajen ganin me ya kai ga a ce wannan ɗan yaron ɗin har ya ɗauki filo. Wani irin mugunta ne haka har ya ɗauki filo ya zauna ya danne ɗan uwansa ya zauna kai, har ya kai ga ya ɗauki wuƙa ma ya caccaka ma ɗansa a ciki a wannan shekarun nasa? Ni ina ganin kawai a gaskiya binciken da za a yi shi zai gano mana wato wannan lamari. Idan dai kawai hakan nan a banza ne kawai haka wannan yaro ɗin ya aiwatar da haka, to a gaskiya wannan yaron bai samu tarbiyya ba. Ni a nawa ganin sai
Hadiza, ban yanke miki magana ba, ba za ki ce bai samu tarbiyya ba, domin kana haifan ɗa, ba ka haifan halinsa. Babu uwa, kamar da kika yi maganar zancen sinima da sauransu, wannan zan iya ɗauki wannan. Domin kin ga babu uwan da za ta iya ta ce ma ɗa ko kuma ga hanya, ko idan ɗa na abu ta amince masa da shi.
Na san akwai laifin da za ki ɗora ma yaro, akwai laifin da za ki ɗora ma iyaye, amma a shekaru 10 ko 11 a ce ɗa ya yi kisan kai, ni ina ganin cewa akwai wani abu a ƙasa. Inda wannan ɗa shekaransa 15 ko 16 ne, mun ga ƙananan yara masu shaye-shaye a wannan shekaru wanda yake kai ga suke aiwatar da ire-iren waɗannan abubuwa, ba zan ɗora ma iyaye ba. Amma akwai shekarun da yaro yau nan zai aiwatar da abu, wallahi za ki ɗora ma iyayen ɗin. Yau nan wannan yaron za ki ga cewa idan aka yi bincike za ki ga cewa bai samu kulawa ba. Me yasa na ce wai a gurin iyaye? Yau nan za ki ga cewa a duk yadda yaro yake, kai wato iyaye, ku iyaye ku za ku ga yadda za ku tafiyar da shi. Kowace uwa idan tana da 'ya'ya biyar ta san zuciyan wane. Akwai yaro mai tasowa da zuciya mai, wato ki ga ɗa yana da zuciya, yana da zafi. To ke uwa kin san yadda za ki yi ki tafiyar da wannan ɗan in ai. Ni ina ganin cewa idan aka gudanar da bincike akwai wani abu a ƙasan da ya sanya wannan yaron ya aikata hakan ɗin. Au wataƙila fina-finan da yake ganin wani abu ya haura masa kai, ya ce to bari ya gwada ya gani, ya gwada ya gani. Na biyun kuma ni ina ganin cewa akwai rashin kulawa. Akwai rashin kulawa da wato wasu iyayen suke da sakaci akan 'ya'ya.
Domin a wannan shekarun nasa, a gaskiya kin ga abu biyun nan da watakila ya je ya ga fina-finai na biyun din, kuma ni kuma zan dora ma iyaye, saboda akwai wani abin da a wani shekaran din a gaskiya bai kamata a ce iyaye suna sakaci da hakan din ba. Kamar yadda na faɗa, rashin kulawa, rashin tarbiyya. Kin ga abubuwa guda biyu nan a wannan shekarar nasa, a gaskiya idan ɗa ya aiwatar da hakan nan, to akwai rashin tarbiyya. Ya za a yi ɗa ya ɗauki wuƙa a shekarun nasa, har yana da kaifin hankalin da zai ɗauki wuƙa ya caccaka ma ƙaninsa a ciki? Ni ina ganin watakila ma saka shi aka yi akwai a cikin abu biyu, ko wani ne zai iya bashi kuɗi ko wani abu makamancin hakan nan.
To a shekarun shi kuɗin nawa za a bashi a ganinki?
a saka
Nawa za a bashi da zai iya har zai yi kisa?
Shi da nace ai kin ga zuciya, rashin tarbiyya zai sanya wani ya rinjayi, ya ɗauki damar wannan rashin kulawan da ake yi ma ɗa, ya ɗauki wannan damar ya ce zan baka ko jaka ko dala 100. Aka ba ma yaro ba murna yake yi ba? In aka ba shi shi ko a jikin shi ai zai je sayi rigan sakawan shi ko wandon sakawan shi, ai shi wannan ne ya riga ya cika burinsa, ki ga yayi ta murna. To ni a gaskiya ya kamata a ce a ko da yaushe, kamar yadda muke faɗa, mun san cewa tarbiyya da yana daga hannun Allah, to amma akwai lokacin da ya kamata a ce iyaye su dinga saka kula, suna kiyaye wasu abubuwa, suna saka kula akan 'ya'ya. Kuma idan kika duba, ni ina ganin cewa wannan yaron ba hannun iyayensa yake ba. Yau nan uwa ko ya take a duniyan nan, wallahi kamar da ake faɗa, hannunka bai zai ruɓe ka yanke ka yar ba. Yau nan da uwansa tana raye, iyayensu ba su ce za a ɗauki bidiyon wannan yaron a gabanta a wallafa a duniya ba.
Ke biki saurari bidiyon ba?
To ba kin gani ba.
Sun fita ne ai suka bar 'yan uwa. Suka bar 'ya'yansu.
A'a, nace a yayin da aka yi masa bidiyon nan.
Shine ai, Eh, ba su dawo ba ne.
iyayen ai ba su nan. To kin ga da In suna nan, ke a naki ganin zaki uwa mahaifiya za ta yadda a yi ma ɗanta wannan bidiyon? Ba za ta taɓa yadda ba, ko da ya za a yi mata ba za ta taɓa yadda ba. Kuma za ki ga cewa a gaskiya akwai wasu abubuwan ɗin sai da a dubi rayuwarsu yadda suke wato rayuwa ita da 'ya'yanta da sauransu. Ni dai a takaice ne zan ce wannan abin da ya faru da gaskiya ba abu bane mai kyau. Ba abu bane mai kyau, kuma ba gaskiya ba ma goyon bayan a ce abubuwa haka suna faruwa. To amma ni a nawa tunanin din gaskiya kamata a ce a zurfafa bincike a game da wannan abin da ya faru. Wala Allah watakila halin ɗan in ne haka ɗan in ya taso, amma kuma ya kamata duk da haka dai, domin duk abin da za a yi kuma kafin a yanke hukunci bincike ake fara yi. Ni a nawa ganin din ya kamata a ce idan har an yi bincike, bincike ne zai iya wato sanya a yanke hukunci dangane da wannan yaro mai ƙasa da shekaru 15 da ya aikata da wannan kisa. In ba wato halin shi ba, watakila sakaci na gurin iyaye wajen rashin bashi tarbiyya da sauransu, da kuma an ga cewa a koda yaushe ana sake shi da ƙannen shi, suna tafiya suna barin shi da ƙannen shi a koda yaushe, a koda yaushe. Don kin ga zaki ga cewa akwai wani gidan fa uwa da mahaifi duk sun fita tun safe sun tafi aiki, sun dawo da yamma, sun bar 'ya'ya suna abin da suka ga dama. Wasu ƙannen ɗin za su kawo ƙorafi a gurin iyaye, ki ga iyaye su ki sam da amincewa da ƙorafin da ƙannen za su kawo. Wani kuma za ki ga babban wanda idan mai mugun zuciya ne yana aiwatar da ƙanne, yana matsa ma ƙanne a gida, to ƙannen ɗin kuma ya ja hankalin su, su ki gaya ma iyaye. To kin ga iyaye kuma ba su bincike idan sun dawo me ya faru lokacin da ba mu nan tare da 'yan uwanku. To kin gani ba su dubawa, su dai idan sun dawo sun gan su lafiya kalau ne shikenan. Ba ta wannan hanyar wani zubin muke ganin cewa idan iyaye sun fita sun bar 'ya'ya su dawo an yi ma 'ya'yansu fyaɗe ba. Duk ba sakacin iyaye din ba da ki ga uwa da baba sun tafi aiki sun bar ƙananan yara ƙasa da shekaru 10, 9, 8 a gida, wasu sun je aiki. A wannan lokacin wasu suke ɗaukan damar, sai ki ga an samu yadda za a yi a samo ƙarama daga cikinsu, ki ga an mata fyaɗe. Akwai ire-iren abubuwa hakan nan. Watakila a koda yaushe suna fita suna barin su a gida, shi kuma ya ga cewa da yake shi ne babba yana da ikon da zai aiwatar da abubuwan da ya ga dama a gida, kuma da yake yana gani a yanayin da yake gani a fim, yana gani a TV yadda abubuwa suke faruwa, shi ma ya ce idan ɗan ƙaninsa ya masa taurin kai, shi ma ga abin da zai aiwatar. To kin gani, shi sa na ce duk laifin da za a gano a hannun wannan yaron, to idan aka haura aka gangara, komin yaya za a samo laifi daga gurin iyaye ko kuma sakaci, domin sakaci ne Yake kaiwa ƙananan yara suke aiwatar da wasu abubuwa makamancin haka? Rashin tarbiyya. Wani za ki ga cewa ɗan yaro shekara 9 da yarinya shekara 7 sun haɗu, sun keɓe a ɗaki, sun tuɓe kaya, suna taɓe-taɓe. Menene wannan in ba sakaci ba ne daga gurin iyaye? Idan ba bar su ba a gida, ta yaya za su gano wannan hanyar ɗin har suna waɗannan abubuwa? Shi yasa na ce ni a nawa ganin a wannan shekarar duk yanda za a yi akwai sakaci daga gurin iyaye. Allah dai ya kawo wato ƙarshen wannan abin ɗin. Gaskiya hakan nan bai dace ba.
To, madalla, Barista Yaya, me za ka iya cewa game da wannan al'amari wanda muke ganin cewa wasu za ka ga matasa ne sosai wanda suke kisa da dai sauransu, amma gashi wannan ɗan yaro dududu idan ya yi yawa a shekarunsa dai shekaru 10, gashi ya kai ƙaninsa lahira? Me za ka iya faɗa?
Da farko dai, ana kiran wannan wato akhir zaman, wato ƙarshen duniya ne. Ya kasance cewar yau har yaro ma ba zai ji, ba jin tsoron kisa, ba jin tsoron kisan rai, ballatana kuma babban mutum. Abubuwan da suke yawan faruwa kenan. Yau mafi akasari a lalacewan zamani ya kawo cewar har yaro ma zai iya yin kisa. A gaskiya ni ina ga ba abun da zan iya cewa akan wannan yaro, imma wato illa a zurfafa bincike. Domin idan kuka kula a irin yadda bidiyon aka nuna, akwai shi ƙaramin yaro nan da yake a tsaye, ana tambayan shi me ya faru. Shi kansa ƙaramin yaro yana nuna ga abun da, ga yanda babban ya yi. To ya nuna cewar wato ƙaramin yaron shi kansa yana nan, wanda yake a tsayen nan. Ya nuna cewar shi kansa yana nan a lokacin, kuma ga filon ɗin har aka sa ya nuna ya babban ɗin ya yi, ya kaza, ya kaza, ya kaza. To, ni a nawa ganin a irin yanda ake tambayoyi a haka a nan ɗin nan, su wane ne waɗanda suke wannan tambayoyin? Ba mutane ne wanda mutanen anguwa ne, ba mutane ne wanda suke da ƙwarewa wajen bincike ba, ba mutane ne wanda suke da ƙwarewa wajen yin tambayoyi ba. A ƙa'ida, ko a shari'a ne ko a police station ne, yau idan kuka duba kuka ga musamman ko a police station ne ko a gendarmerie ko a commissariat ne, ai akwai wanda ake kira da enquêteur, wato wanda shi musamman ne, shi mai bincike ne. Idan aka kama mutum aka kai shi gendarmerie ko commissariat, ba kowane gendarme ko kowane police ne zai zo ya yi mashi tambayoyi ba. Akwai wanda shi aikinsa kenan, wanda shi ƙwararre ne a wannan tambayoyin, ƙwararre ne a irin wannan binciken. Bayan ya gama, ya je ya ba da sakamako, ya ba babba ga abun da ya fahimta, ga abun da ya samu. Haka zalika ko a kotu, za ku ga ƙwararrun lauya. In aka ce ma wannan lauya ne wanda ya ƙware ne a wajen tambaya, haka alƙali, duk da alƙalanci da lauyanci duka abu ne wanda ya shafi tambaya da ba da amsa, kuma abu ne wanda yake buƙatan ƙwarewa. To, enquêteur yana tafiya a matsayin kamar lauya ne, kamar lauya ne wanda ya iya tambaya. To, a gaskiya ni a nawa ganin, wannan ba za a yi amfani da wa'annan tambayoyi da wa'annan kuma bayanai da wa'annan tambayoyi da wa'annan suka yi a take ba, domin ba san su su wane ne ba, su wane ba su ƙware ma a tambayoyin ba. Domin kin kula, wannan yana tambaya, wannan yana tambaya, sai suka rikita yaron ɗin. Domin a ƙa'ida a tambaya, a ƙa'ida dai za a zaunar da mutum tukunna. Idan aka zaunar da mutum, aka kwantar mai da hankali ya natsu, za a natsar da shi tukunna tukunna kamin kuma ana duk inda ake tambaya mutum, in dai bincike ake yi, ba a bincike a mutum biyu, a mutum uku zuwa huɗu zuwa biyar, ba a yin wannan. A ƙa'ida duk inda ake bincike, in dai mai laifi ne wanda ake tuhumansa da mai laifi ne, daga mai laifin sai mai tambayan ɗin, daga mai laifin sai mai binciken ɗin, ainihin wato saboda kada hankalinsa ya rabu, ya karkata a ainihin akan a wajen wani. Mai tambaya da mai laifi ainihin wato kuma mafi akasari a ƙa'ida a tambaya ko a kotu ne, za ga ana nan face à face, wato ana kallon juna ne.
Ana kallon juna ne, ko a commissariat ne, kamar yadda nake faɗa, za ki ga da mai laifi da wanda yake tambaya, za ki ga kujerunsu su ɗin suna fuskantar juna ne, suna kallon juna ne, suna kamar suna fira ne. Za ki ga ana tambaya, to a nan ne ake tatsan bayanan gaskiya. Amma a nan babu wasu bayanan gaskiya da za a tatsa. Abu na farko. Abu na biyu, ya kamata a ce hukumar ƙananan yara ta Kamaru ya kamata a ce ta shiga al'amarin, tana da lauyoyi, tana da abubuwa daban-daban, su yi bincike mai ƙarfi me ya kai ga wannan yaro ya aikata wannan kisan ne. Kuma ma ƙanin shi ne, ba wai bare ne ba, ba ɗan maƙwabta ba ne, ba ɗan anguwa ba ne, ƙanin shi ne wanda yake ɗan uwansa ne na jini. Abu na farko. Abu na biyu, yana da kyau ya kasance cewar iyaye su yi hankali. Hadizatu Isa ta yi wata magana na maganan fim, fina-finai. Iyaye da dama suna sakaci a wajen fina-finai, a wajen gidajen, a wajen talabijojinsu. Iyaye da dama suna bar ma 'ya'yansu télécommande, wato remote control na ainihin wato talabijin. Iyaye, yara su shiga tashan da suke so, su shiga tashan da suke so su yi wannan. Akwai wata tsinanniyar tashan da ake yaɗa batsa. Wallahi akwai iyayen da ainihin wato suke barin 'ya'yan suna kallon wannan tashan. Akwai iyayen da suke barin 'ya'yansu da remote control a hannun suna kallon tashoshi na yaƙi, na boxe, na abubuwa, na fina-finai da ainihin wato za ki ga ana nuna yadda yara za su kashe babban mutum, yadda yaro zai kashe yaro, yadda za a yi kaza, yadda za a yi kaza. Zai iya yiwuwa ya gani a fim ya ce shi ma zai gwada ya ga Ya ga abun da wancan ya yi, ya danna wancan, ya yi kaza, wancan ya mutu, har ya gwada ya ga shi ma wannan zai mutu ne, har ya gwada ya gani.
Sosai.
Akwai irin wannan abubuwan da yawa ya kasance gaskiya. Ɗazu kuma kamar kun yi takaddama akan maganan iyaye. A gaskiya, a gaskiya akwai sakacin iyaye ta wani ɓangare. Maimunatu Abdullahi, iyaye yana da kyau ya kasance cewar iyaye, kin ga maganan barin yara suna kallon tashoshin da suke so a gida a talabijin, kin ga duk sakacin iyaye ne. Haka zalika maganan barin yara suna abokantaka da kowane yaro ɗan anguwa, da kowane yaro ɗan anguwa, kowa abokinsa ne. Ki ga yaro ya shiga can, ya fita can, ya zo da wasu yara da baki san wa'anne irin yara ba ne. Za ki ga wasu irin abokai yara ƙanana, za ki ga yara sun gurɓace, sun lalace. To kin ga wannan ma duk akwai sakacin iyaye a wannan waje. Yana da kyau iyaye su san su wanne ne yaran su suke yawo da su a anguwa, su wanne yara ne yaran su suke wasa da su a anguwa, wa'anne yara ne yaran su suke zuwa gidansu, wa'anne yara ne yaran su suke janyo suna zuwa da su gidajensu, wanne yara ne yaran su suke cin abinci da su. Yana da kyau duka wannan iyaye su a ce sun mai da hankali a kai. Haka zalika maganan tarbiyya yana nan très important. Maganan tarbiyyan nan, tarbiyya ga iyaye ne, tarbiyya kuma wajen iyaye yake. Domin middin iyaye za su bar yaran su saka saka, wato su yi abun da suka ga dama, to dole ne a ce ba za a tsira da akan irin wannan abubuwan ba. Ya kasance dole ne iyaye su rinka kuma zaunar da yaran su, suna nuna masu abu kaza ba yi da kyau, abu kaza yana da kyau. Duka makaranta ne, duka makaranta ne. Iyaye, uwa ki zama malaman 'ya'yanki, uba ka zama malamin 'ya'yanka. Ba wai ku bar ma malami kawai ba, malami a primary school, a secondary school, ku bar ma yaron ku malami kawai ba, ku bar mai wai shine zai tarbiyyar 'ya'yanku. Malami kaɗai ba zai muku tarbiyyar 'ya'ya ba. To yana da kyau yanzu jami'an tsaro su yi bincike da wa'anda suka shafi, suka ƙware wajen binciken yara. Ai akwai kotun yara, akwai abubuwan da akwai yanda doka ta ayyana yanda za a yi ma yara ƙanana shari'a da hukunci. To yana da kyau a yi bincike akan wannan yaron ƙwararru, to abun da ya sa ya aikata wannan abun zai bayyana a gaba.
Madalla, Abdulaziz Garba, ya kake ganin wannan al'amari da ya faru dai a jiya babban birnin ƙasar Kamaru, Yawunde? Inda wannan ɗa da aka kashe dai yaya ne kashe, ba maƙwabci ba ne, ba ɗan ɗan uwa ba ne, aka ce cikinsu ɗaya.
To, magana gaskiya, idan muka duba mun so wato lokacin da idan kana ma waje wani zubin baka tsira ba, a cikin gida ma baka tsira ba. Duk dai mutum da yana rayuwa ne ya rasa ma takamaimai wace irin rayuwa zai yi. Wanda kisa ya zama wato abin da ya zama a cikin gida ma mafi akasari abubuwa suna faruwa, makusanta suna kashe makusantansu, ba ma ƙananan yara ba, manyan su ma wato suna aikata hakan. Kuma in ka duba shi wannan ƙaramin yaro wanda dududu shekarun shi bai zarce 9 zuwa 10 ba, Maimuna Abdullahi, hankalin shi bai kai tukunna ga sanin ma ainihin me ake nufi da mutuwa ba in aka duba aka gani. Kuma in aka saurari faifan bidiyon nan, yana nuni da cewa in kika duba ga duka alamu yaron wato akwai ban tausayi a tattare da shi, domin idan aka yi la'akari aka zurfafa bincike za ga kamar ma bai san ya yi kisan ba, kuma bai zata ma zai kai ga hakan ba. Don abin tausayi ne matuƙa wanda ya kamata wato zai iya kaiwa ga mutum ma ya kwalla ko ya zubar da hawaye, domin da ya san cewa hakan zai kai ga ya sa a kan shi cewa ɗan shi ko ƙanin shi da ya kashe, ya sa a kan shi cewa idan ya ɗora mishi wannan filo zai rasu ko bai zai rasu ba. Idan ya sa wannan akan shi bai zai aikata haka ba. To amma in ka duba yaro ne kankani, hankalin shi bai kai sanin cewa mutuwa akwai ta ba ko ana yi. Sannan kuma akwai fina-finai da ko da yaushe, kamar yadda abokan aiki suka faɗa, gaskiya yana tasiri a rayuwa ta yau da kullum. Babu yadda za a yi a ce, domin mu a zamanin da muke yara muke taso, akwai wasu fina-finan da idan ana nunawa iyayenmu cewa suke mu fita mu je wato mu kwanta, musamman cikin dare da sauransu. Irin fina-finan da ake nuna kashe-kashe da sauransu, mafi akasarin iyaye za ga barin 'ya'ya suke, kuma wasu 'ya'yan ma sun fi ma zama suna kallon waɗannan fina-finan, babu tsoro babu komai a irin wannan zamani. To kin ga duk abubuwan da idan aka zauna aka yi la'akari za ga cewa suna tasiri 100% wanda zai kai ga shi zai ga kisan ba komai ba ne. Watakila yana gani a fim idan aka yi kisan ana kuma dawowa, musamman irin fina-finan da muke faɗi a Faransance su film d'horreur da sauransu, za a kashe mutum za ga ya dawo. To wani yaro zai ɗauka zai ajiye a kansa, zai ga kamar hakan ne ma a zahiri, idan shi ma ya aikata hakan zai kisan kuma zai ga wato kaninsa zai dawo. Sannan kuma akwai wato inda ya fi kamata kuma a mayar da hankali matuƙar muhimmanci, Maimuna Abdullahi, waɗanda suke ɗaukan wannan bidiyo gaskiya bai dace ba idan aka duba tukuna dokar ƙasa. Na farko tukuna sun saba wa dokar ƙasa, wala Allah makota ne ko daga ina suka fito babu dai wanda ya sani. Idan ma makotan ne akwai ɗayan cikin su, babu mamaki ba, ban ce akwai ɗan jarida a ciki ba tukuna, ko wanda ɗan hukuma ne ko wanda jami'i ne na tsaro ko na bincike da sauransu, wanda ya zo yana yi ma wannan yaro tambayoyi da sauransu. Kin ga abu ne da ya kamata tukuna duba. Idan ma aka ce za a yi hukunci akan wannan al'amari, su ma dole za su bi sahu waɗanda za a hukunta. Babu yadda za a yi a ce gawa na kwance, ko da gawar ƙaramin yaro ne, sai ku kama wayoyi kuna wasu tambaye-tambaye. Maimako ma idan ma family ne ko wato 'yan uwa ne, za a ji watakila suna ife ko suna ihu ko suna kuka wani waje. Amma in ka duba mafi akasarin su ko a jikinsu kwata-kwata babu wani mai nuna damuwa, kamar dama jira suke wannan yaro ya mutu da sauransu. To kin ga abu ne da wato yawanci yana kawo mana nakasu da kuma koma baya cikin ƙasa, wanda idan bai zamana hukuma ta ɗauki mataki a kai ba, wallahi za a fuskanci matsaloli 100% musamman ta ɓangaren ƙananan yara waɗanda ba a nuna wato sakamakon da ake gani, musamman ta ɓangaren ci gaba a cikin rayuwarsu ta yau da kullum ko tarbiyyar da ake ba su na ainihin yau da kullum. Sannan kuma akwai kuma abin da ya fi kuma kamata a duba, Maimuna Abdullahi. Yau muna rayuwa da wato ainihin yawancin iskokai a cikin wato zamantakewa, ko in ce aljanu. Yaro shi yawanci yana tasiri a cikin wato jikinsa, imma babba ko ƙarami. Za ga wani lokacin zai zauna ba don komai ba, yana nan ne shi ya san yana rayuwa ne, amma bai san me ake nufi da aljani ba, bai san me ake nufi da iskokai ba. Wani lokacin zaka zo kana wasa ne da ƙaninka, kuma kana wasa da ƙaninka ko ɗan uwanka, imma wanka ko ƙaninka ko wani dai ko ƙanwa da sauransu, zai kai ga zaka ɗau wuƙa, zaka ɗauka, zaka caka wa ɗan uwanka ko ƙaninka. Kuma caka mishi wukan nan kayi ne ba a bisa ba son ranka ba, kayi ne saboda watakila akwai wani aljani ne wanda shi ma yana tasiri a cikin zuciyarka, ko yana tasiri a cikin jikinka, ko ma menene zai iya faruwa wannan lokaci. To kin ga wannan ma ɓangare ne, abu ne da ya kamata a yi la'akari da shi. To aikin gama ya riga ya gama, kuma ba na tsammanin cewa idan ma hukunci za a yanke ma wannan yaro, wani irin hukunci za a yanke mishi, dududu shekarun shi nawa, kuma abin da ya aikata ba wanda za a zauna a yi la'akari ko ya yi da gangan ko bai da gangan ba. Domin shi a yanzu haka ya sa a kansa kamar shi ƙanin shi da ya kashe Zai tashi.
zai tashi.
In ka duba,
domin a cikin bidiyon ana tambayan shi, za ka iya kai masa kiss? Ya ce
eh. Wato shi bai ma sa a karan kan cewa gawa ce ba, bai sa kan shi ba, domin abu ne da dama tun a farkon da yake wasa da shi, bai zata cewa abin da zai aikata nan zai kai shi ga lahira ba, bai zata cewa abin da zai nan wato kamar ajalinsa ba ne.
ya mutu
Ya sa kan shi cewa kawai suna wasa kamar yadda suka saba na yau da kullum. Sannan kuma kira ne ga iyaye, wallahi wani ɓangaren ana ɗora laifi, kuma iyaye su ma suna da nasu a koda yaushe, kamar yadda wato muke gani a kullum. Kuma yawanci ana bayyana mana cewa iyaye suna da sakaci. Kwanaki mun tattauna a nan wanda yake tabbatar mana da cewa yarinya ce kusan aka bar ta, aka raba ta da iyayenta, kada mu manta da mahaifiyarta ko saboda wai tana taɓin hankali da sauransu. To in kika duba wannan, ita ƴar uwan ma mahaifiyar ce ta zo ta hallaka ta, ta zo ta yi mata abin da ba shi kenan, ta yi mata ɗan karen duka, ta wato sassa mata sarƙa da sauransu, ta ɗaɗɗaure ta. Kin ga da tafiya ta yi tafiya, watakila za ta hallaka ta. To yawanci idan iyaye ba sa kusa da 'ya'yansu, wallahi Maimuna, in aka duba yana kawo wa 'ya'ya koma baya ta ɓangaren tarbiyya, domin babu wanda zai ba wa ɗansa ko 'yarsa ko 'ya'yansa tarbiyya 100% kamar yadda ya kamata, face iyaye waɗanda su suka durkusa, suka tsuguna, suka haifi wannan yaro. Yau idan yaro baya kusa da iyaye, to komai ma ka iya faruwa. Yanzu wala Allah waɗannan iyayen waɗannan yara, idan ma suna nan ba mu sani ba, idan kuma ba sa nan, sun je wani waje ne, ko sun yi bulaguro ko sun yi tafiya wani waje, za su dawo. Idan ma suka dawo, wani irin hukunci za su ɗauka? Ko an riga da ma an sanar musu abin da ke faruwa, to wani irin mataki za su ɗauka a irin wannan halin da ake ciki? Shin yaron za a hukunta shi ne? Idan ma akwai kotuna ko akwai waɗanda hukumomi ne a cikin wannan ƙasa suke kula da wato ɓangaren ƙananan yara a cikin wannan ƙasa, idan ma za a yanke mishi hukunci, wani irin hukunci za a yanke mishi fi sabilillahi? Idan za a yi shari'a, wace irin shari'a za a yi? Ba karo na farko ba ne. Kamata idan ma za a zurfafa bincike ko za a yi shari'a, za a gane cewa lallai yaron nan bai da laifi, Maimuna Abdullahi, 100%, domin yayi ne ba a son zuciya ba, kuma yayi ne ba da gangan ba. Kamata a yi la'akari da wannan, a duba wato matakin da ya fi kamata a ɗauka, ko kiran da za a yi wa ƙananan yara ko wa iyaye na mayar da hankali kan 'ya'yansu. Idan ba haka aka yi ba, to komai ma gaskiya nan zuwa gaba ba irin wannan ba, fiye da wannan za a iya fuskanta a cikin wannan ƙasa. Kuma ba Kamaru ba ne kawai, gurare da yawa abubuwa haka suna faruwa. Kamata a duba tukunna kwakwalwar wannan yaro, idan so samu a bibiye wato asibitoci, a je a san wato abin da za a duba a cikin hankalinsa, a cikin kwakwalwarsa. Idan ya zama cewa abin da aka duba a hankalinsa, a kwakwalwarsa, abu ne da wato yake da nasaba da durkushewar da lalacewar tarbiyya, to lallai a nan ne za a iya ɗauki mataki. Idan kuma an san abu ne da ba shi da nasaba, yana cikin cikakken hankalin shi, to a duba a ga ɓangaren aljanu, wanda a koda yaushe akwai hanyoyin da ya kamata a bi na ganin cewa an fitar da wannan aljani a cikin jikinsa. Wallahi yana matuƙar tasiri akan rayuwa ta yau da kullum. Wannan iya abin da zan iya karawa kenan kan wannan al'amari. Wataƙila nan zuwa gaba za mu ji da yadda sakamakon zai kasance ta ɓangaren bincike, wanda a cikin wannan ƙasa kan mun san ɓangaren wannan binciken kam ire-iren abubuwa kan mun san cewa suna tasiri 100%. Da fatan cewa binciken da za a yi, za a yi ne bisa adalci da kuma wato shari'a kamar yadda ya kamata a yi, na ganin cewa wato ya zama izina ga wasu iyayen koko ga wasu yara ƙanana waɗanda su ma suke da wannan wato ainihin muguwar zuciyar a wani lokacin, wanda yakan yi tasiri akan rayuwa ta yau da kullum. Iya abin da zan iya karawa kenan.
Madalla, ya kamata iyaye a saka hankali, a saka idanu akan yara, domin wasu abubuwan, musamman ma kamar yadda ake kallon fina-finai, shi yake kai ga haka. Domin wani yaron zaka ga cewa zai ce zan jarraba a kan ƙanina ko kuma ɗan uwana da yake gefe in gani ma yadda abin zai bayar. To kun ga gashi yadda halin da ya tafi. To a koda yaushe za mu ga cewa iyaye suna ganin cewa kamar so ne. Ko da na harkan soyayya, zaka ga cewa iyaye suna zaune da 'ya'ya suna kallo. Wasu daga baya shi yake kai ga zaka ga daga bisani waɗannan yaran za su jarraba abin da suka gani a TV. Shi yasa ake maganan cewa TV nan yana lalatawa kuma shi yake gyarawa. To ya kamata mu iyaye, mu ne ya kamata mu duba mu ga me ya kamata mu yi a wannan lokaci, me ya kamata mu kalla da 'ya'yanmu, me ya kamata ba za mu gani da 'ya'yanmu ba. Akwai wani abin da kika san cewa babu inda za ki tura ɗa, domin wani za ka ce ɗa ya fita ya tafi ya je ya yi wasa. In kin ga dare ne, ba dole ba ne ki ga wannan abin, dole ki haƙura domin tarbiyyan ɗanki. Dole za ki haƙura. To amma wasu iyayen ba sa duba wannan, ki ga ɗa har ya zo yana tambayan uwa, ai a fim kaza jiya an yi kaza. Ma idan ma mahaifiyar ba ta nan, ɗan idan ya saura a gida ya kalla, tana dawowa zai kama biya mata ga abin da ya wuce, ga abin da ya faru. To kun ga duk hakan yake kai ga irin ababe haka. Muna dai fatan Allah ya tsayar haka, da kuma Allah ya daɗa rufa asiri, ya kuma kare mana 'ya'yanmu na gaba. Injiniya Adamu Sadu, za mu je mu saurari Hadizatu Isa da Sirrin Gida.
Masu kallo, barkanmu da isowa lokacin Sirrin Gida, da fatan za ku saurare ni a yayin da nake kawo muku Sirrin Gida. Kamar a koda yaushe muna ba ku damar aiko mana da naku ra'ayin bayan na kammala. Yau dai sauce wani bawan Allah ya aiko mini. Kamar yadda yake cewa ya haɗu da wata yarinya ce ta kwanta masa a rai.
Kuma sai bai ƙasa a gwiwa ba, ya je ya fuskance ta, ya wato faɗa masa abin da ke ransa. Kuma da yardan Allah sai wannan yarinyar ta amince, har ya kai ga suka fara soyayya. Sun fara soyayya cikin kwanciyar hankali, har ma iyayenta sun san da hakan. To amma abin da yake damunsa a nan shine daga baya kawai kwasam ya ce ba komai, sai ta soma nuna masa wani hali na daban wanda bata wato bata nan tare da shi. To a yanzu ya tambaye ta, ya tambaye ta me yake faruwa take jan jiki da shi, ta ƙi faɗa masa. To abin yana damunsa sosai, kasancewa yana ƙaunar wannan yarinyar ɗin. To shine yake buƙata da a bashi shawara yaya zai yi.
To, madalla. Soyayya.
Soyayya me?
Ga dai lamba ƙarƙashin TV ga masu buƙatan turo nasu sirrikan, ga lamba da za ku aiko da sirrin gida kafin injiniya ya sanya muku wanda za ku turo sautukanku. Barista Yaya.
Da barista ya kasa kunne ji me.
Ka ba ma ɗan uwa shawara ko me ya kamata ya yi.
Shi yanzu ma sai an gaya mashi abin da ya kamata.
Eh mana.
Na farko dai, ɗan uwa, wanda lokacin da mutum ya so ka kuma ya zo ya ƙi ka, ya kamata kai ma ka nuna mashi ka fi shi tsanansa. Ni lokacin da na so ki, idan kika nuna mani tsana, to a lokacin ni zan nuna maki na fi ki tsananki. Na fi ki tsananki, ba zan tsaya ɓata lokacina a kanki ba. Irin ki wanda suka fi ki suna nan sun fi dubu. Wallahi ba zan tsaya ɓata lokaci a kanki ba. Ba yanda za a yi, ba yanda za a yi. Bari, bari, bari. Ina gaya maki, ni ina gaya maki.
Bari a gaya
maki. Ba tambayan ki nake ba, ina gaya maki.
To. Akwai wasu mata da suke shiga rai ne ba za ka iya gane.
Maimunatu Abdullahi, gaya maki nake, ba tambayan ki nake ba.
To, na ji.
Ba kalan matan da ban gani ba.
Ikon Allah.
Ina gaya maki, ina gaya maki, ba kalan matan da ban gani ba. Ina gaya maki.
Barista Yaya.
Ina gaya maki, wani iri, haba, haba. Wace irin mace ce, wace irin soyayya ne zan yi ma mace ta raina ni? Daidai lokacin da ko kin fi matan duniya kyau, daidai lokacin da ni ke son ki kika raina ni, to kika yi tsana, kika tsane ni, to wallahi a duk duniya ba wanda na fi tsana kamar ki. Me zan yi da ke? Ba yanda zan iya ɓata lokacina a kanki, don iyaye sun sani an ɗaura aure ne? Ai ba ɗaura aure ba. Nawa ne, nawa ne muka nema suka yi mana jan aji muka fita hanyar su, yanzu suka zo suna nadama. Suka zo suna nadama, suna nan, mu mun san su kuma su ma sun sani. Kin gani? Ba yanda za a ce ka zo kana neman mace da aure, ta amince maka, in ba rainin hankali ba, ta amince maka, ta amince maka, ta yi komai da komai, an jima sai ta zo ta zama maka aljana, sai ta zo ta zama aljana. Inda ta gaya maka, inda ta gaya maka ma laifin da ka yi mata, abin da yasa take maka wannan halin din, ai da da sauƙi, sai mu baka shawara yanda za ka yi ka gyara. Amma abu ne a duhu, ta ƙi gaya maka, ka yi iya naka, ai ya ma yi ƙoƙari, ya tambaye ta, me ne maki, me ya haɗa mu, me matsala, me kaza, me kaza, ta ƙi ta gaya mashi, ta zama kurma. To inda ta zama kurma, wace shawara za a baka a kai? Me kake buƙata? Yanda ta zama kurma a kanta, yanda ta zama kurma a kanka, kai ma ka zama ka fi ta kurumtaka a kanta.
Ya kamar dai
bai ka zama ka fi ta kurumtaka a kanta, domin wasu 'yan matan ɗin suna da irin wannan rainin hankalin ɗin, da wannan irin jan ajin ɗin, kin gane ba? Yanda ta zama kurma a kanta, a kanka, kai ka zama baka jinta, baka ganinta, kai ka fita hanyar ta a 100 mètres, in ta fita hanyar ka 50 mètres, ka fita hanyar ta gaba ɗaya, ta ga kai blocking ɗinta, ta ga duk wasu abubuwan da zai haɗa ka alaƙa da ita, ka fita daga hanyarta. To wallahi idan har ma jan aji ne, wato nuna isa ne da wasu abubuwa, za ka ga ta dawo ta neme ka. Idan kuma a'a, zai iya yiwuwa yanzu ta samu wani wanda ya fi ka, wanda ya zo, wani ya zo ya fesa mata ƙarya, ko kuma yana da kuɗi ko kaza, ko kai talaka ne ko kaza, wato dai hankalinta yanzu ya karkata can. Yanzu ya za ta yi ta fidda ka a ranta, ya za ta yi ta fidda ka a kusa da ita, ta fitar da ita kai a hanyarta, to sai ta nuna maka halaye. Ai menene ma'anar so? Menene ƙauna? Magana mai daɗi da love Yani da ƙauna, wato da nuna tausayin juna, da tausaya ma juna tsakani, da maganganu masu daɗi, da nuna ma ɗan uwanka, ka nuna ma mace yarinya wato ka damu da rayuwanta, ka damu da lafiyanta, ka damu da ita. Ita ma ta nuna maka ta damu da kai, ta damu da rayuwanka, ta damu da kai, tana kula ka. Shine za ka san cewar wance tana son ka, wance tana ƙaunar ka, wane yana son ki, wane yana ƙaunar ki. Amma daidai lokacin da zan kira ki baki ɗauki waya ba, zan yi maki sako ba za ki amsa mani ba, zan nemi mecece matsalan ba za ki amsa mani ba. Ko kuma ka kira yarinya kana magana, ka gaishe ta, ka tambaye ta lafiyan ta, yan kaza kaza kaza, ita ta yi maka shiru. Kai ba za ka tambaye ta, ya ba za ka tambaye ta ya ka tashi ba, ya kaza ya kaza ya kaza, ballantana wasu maganganu su biyo baya. Ya za ta baka kura, ta baka ƙarfin da kai kuma za ka ci gaba da yi mata wannan? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Wa man fa'ala fi'lahu, abin da kika yi mani zan yi maki. Kawai shine gaskiyar magana. Dan uwa, kar ka bata ma kanka lokaci. Suna nan kaman jamfa a Jos, suna nan, in fararen, in baƙaƙen, in dogayen, in gajeru, in masu jiki, in sirara, suna nan sun fita dubu. Ka fita daga hanyar ta kawai. Yanda ta fita daga hanyar ka, kai ma fita daga hanyar ta. Shine kawai gaskiyar magana. Kar ma ka tsaya wai kana neman shawara waye waye waye. To sai a baka shawaran cewar ka ci gaba da haƙuri, za ta dawo maka. Ita uwarka ne? Ai ba mamanka ba ne. Mamanka ne za ta yi fushi da kai kullum, kai ta bin ta, kai ta bata haƙuri saboda ita mamanka ce. Amma ba dai budurwa ba, baki isa ba. Mamana ne zan bata haƙuri da ko kuma wata babba wanda a matsayin uwa take gare ni, misali, ko yayata ko wata kaza wanda dai na san a matsayin uwa take. Zan iya baki haƙuri, ke a matsayin yayata kike yi. Ba laifi ba ne, ba laifi ba ne, amma wai da sunan budurwa, kin gane? Ina maku magana da sunan budurwa, ina maku magana da sunan budurwa. Ƙarya kike, baki isa ba.
Wallahi.
Wai ki zo wai in nuna maki so da ƙauna, ɓata lokaci na kanki, ke ki zo ki raina man hankali, kuma zo in bi ki ina baki haƙuri. Sun ƙare ne a duniya?
So ne.
Wallahi duk son da Ina ga ba irin son da ban sani ba.
So hana ganin laifi. So hana ganin
laifi. Ba irin son da ban sani ba, bari in gaya maki.
Ni dai na so ka yi aure.
Mun so.
Kana ta ka sa ni magana.
Son ɗin karatun sa muka yi, bari in gaya maki.
Kana ta ce an yi soyayya, an yi aure ba.
soyayyan karatun sa muka yi, Soyayyan da muka yi ba. Kin gane ba? Ina gaya maki. To ina gaya maki, Muta Abdullahi, ba dai budurwa ba, wai in zo ina ɓata lokaci na akan ta, ina binta, ina bata haƙuri, ba ta isa ba. In kina so mu yi zumunci, mu yi soyayya mai kyau da ke, mai tsafta kamar zuma da ke, ki tafi da ni yanda na tafi da ke, ki nuna mani so da ƙauna yanda nake nuna maki so da ƙauna. Amma ba nuna maki so da ƙauna ki raina man hankali ba, ki mai da ni gaja, ban san me nake yi ba. Ina ta ɓata lokaci na akan ki, shirme ne. Lokacin da kika nuna mani ke baki da lokaci na, wallahi lokacin zan je in samu wadda ta fi ki, wanda take da lokaci na.
Akwai son da ya mai da mutane majnun babu.
Majnun, bari in gaya maki mai ka, Hadizatu Isa, ai bari in gaya maki.
Majnun, ai
bari in gaya maki wani abu ɗaya. Bari in gaya maki wani abu ɗaya. Ita shi maganar so, duk wanda kika ga so ya haukatar da shi, to in ce maki dama mahaukacin ne. Shi yasa jiya na kawo maku maganar cewar maganar Majalisar Ɗinkin Duniya, hukumar lafiya ta ce mutane kusan biliyon 1 suna da matsalan ƙwaƙwalwa. Sai dai in dama suna yana ɗaya daga cikin wanda suke da matsalan ƙwaƙwalwa. Kin gane ba? Kin gane ba? Wallahi ni ba zan tsaya wallahi in sa susi, wato in sa damuwar mace a raina ba. Kin gane ba?
Wallahi
Wanda ta nuna mani so da ƙauna, wanda ta nuna mani so da ƙauna, zan nuna mata so da ƙauna. Wanda ta ƙi ni zan ƙi ta, wanda ta so ni zan so ta. Shine kawai gaskiya magana. Ka so mai son ka. In duk abin da take da shi akwai wanda ta fi ta a duniyar nan. Duk kowane irin kin aljanu ko aljanu ko kin aljanu kike da shi, akwai wanda take da kin mala'iku.
Masha Allah.
Akwai ta, akwai wanda take billahi lazi in kin ganta ba za ki ce mutum ba ce.
Amma dai kana ji.
Ba za ki ce mutum ba ce. Rabu da wannan, ina gaya maki.
Ana ganin jini da yake kwarara.
Eh, ina shi ne nake gaya maka. Akwai wanda idan ta rufe hannunta, ni na yi wata budurwan da idan ta rufe hannunta haka minti 1, idan ta buɗe hannunta haka, za ki ga hannunta kamar me ake kira, kamar turare ne a hannunta. Za ki ga kamar jini ne yake gudu a hannunta. In kin ganta wallahi za ki ce aljana ce.
Shi yasa wato ke Baka yi aure Domin
Bari in gaya maki. Bari in gaya maki. to ba so, ba yarinyar da ban sani ba.
Wallahi aure.
Akwai mace da mace.
Wallahi aure wannan a waje ne, barista.
Ina gaya maku, a'a.
Wannan aure ne.
Ina gaya maku ba magana auren ba ne. In Baka so ta a waje, baka so ta a waje ba, ya za ka aure ta?
Idan aka yi auren ai akwai.
A'a, in ba ka so ta a waje ba, baka so ta a waje ba, ya za a yi ka so ta?
Madalla, madalla.
Haba, haba, don Allah, haba, haba.
Abdulaziz Garba.
No, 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 ina, ina. Haba. Ka fita daga hanyar
ta za mu duba bayan fage. Abdulaziz Garba.
Ba tare ba da kai dai ka yi aure, aure dai muke so.
Ba ka ga iri kala daban-daban ba.
Aure akwai muhimmanci sosai. Gaskiya wannan bawan Allah, ni abin da zan iya faɗa, wani abin ma ba sai an gaya maka, kai da kanka zaka zauna ka yi tunani. Domin lokaci guda ta zo ta sauya kamar yadda ka faɗa, kuma lokaci dama da kuka fara soyayya kun san wato junanku sosai, kuna soyayya kamar yadda ya kamata, tana son ka, kai ma kana son ta. Lokaci guda ta zo ta sauya, kuma bata ma gaya maka dalilin da yasa ta sauya ba. Kai karan kanka ba za ka yi tunani.
Kamar ka duhu.
Ka zauna ka yi, zamani ne wanda ya zo mace.
Sabon rainin hankali na 'yan mata.
Ba za ta fito ta gaya maka ba idan musamman wani ya riga ya shigo rayuwarta, ba za ta fito kai tsaye ta ce maka ai ga wani ya shigo rayuwarta ba. Idan ka ga sauyi, idan kai mai tunani ne mai hankali, wallahi nisance ta ma tun da wuri, ba sai ma mun gaya maka ba, yi ƙoƙari ka nisance ta. Domin ko da ka ce zaka nace, zaka nace, zaka nace, wata rana a je a zo kai ma za ka ga wulakanci a haura a gangara. Idan ma ya zama na cewa wani ne ya shigo rayuwarta, to wannan tsakaninta ne da wannan ne. Kuma idan ya kaga cewa ta sauya maka a rayuwa, kai da kanka zaka san matakin da zaka ka ɗauka. Kuma ka san idan yau nan ka aure ta, a tafiya a hakan wanda kai ne soyayyar ka tafi tasiri akan ta da soyayyar, kai ma ka san sakamakon da zaka zo ka samu idan ma ya kai ga aure. Abubuwa ne da yawanci suna iya faruwa. Sannan kuma idan an duba ɓangaren ta, a duba kuma ɓangaren ka, domin wasu matayen za su yi, suna soyayya da saurayi ko samari, wani lokaci zai yi laifi, zai musu laifi, kuma laifin da zai musu ba za su fito kai tsaye su ce ai wani ya yi laifi da sauransu, ba za su gaya wa shi wato wannan wanda suke soyayya da shi din ba. A halin kuma abu ne da yana ci musu tuwo a ƙwarya. To wani ɓangare watakila kana da wani abin da kai mata wanda watakila idan ka zauna kai ma kai tunani, watakila abu ne da ya yi tasiri a zuciyarta wanda watakila ba za ta iya ta fito ta gaya maka ba. Wala Allah wannan ma ɓangare idan ka duba za ka ga wato ita kila watakila sakamako za ka iya ka wato bibiye ta idan har akwai soyayya ta gaskiya kana so kuma ka aure ta, ka nuna mata koko ka ga wato ka sauya, ka koma gidan jiya, ka koma yadda dama kake a farko. Idan ya zama cewa ka ga akwai wani sauyi a tattare da wato yadda kake tafiya da soyayyar ka tare da ita. Idan kuma babu sauyi, ka san yadda kuke a farko tun da ka faɗa a farko kuna soyayya tsakanin da Allah, ita ce ɓangaren da ta zo ta sauya. To a wannan lokaci zan iya baka shawara kai tsaye, wallahi ta samu wani ne. Domin idan har soyayya take kuma tana so ta yi aure, budurwa ce, ta cika budurwa, aure take so, wallahi ka sa kanka cewa ta samu wani ne, kuma kai ta sa ka ne kawai a gefe, ita ta san akwai wanda watakila ya zo ya hura mata kai, wala Allah da kuɗi koko da kalamai irin ta soyayya ta zamani da sauransu, koko hankalinta ya fi kama shi. Domin Hausawa na faɗin cewa mace ita tun ba aure ta ba, kafin aure a fage tana nan ne, wato kamar a cikin teku ne ko a cikin ruwa, allura ce a cikin ruwa wanda mai rabo ne ka samu. To wannan lokaci bai kai ga a ce wai ka riga da ma ka yi fitan gida, ballantana ma a ce ka riga ka aure ta ba. To tun da bai kai wannan matsayi ba, dole ne zaka zauna ka sa kanka cewa wannan yarinya lallai ba son ka take ba a yanzu, tunda ta riga ta sauya maka, ka zauna dai ka san matakin da zaka ɗauka. Mata suna nan kamar yadda barista ya faɗa, suna nan ko ta ina kamar jamfa a Jos. Zaka iya kai ƙoƙari ka ga ga wacce tafi dacewa, tafi cancanta, ka je ka wato aure ta ko ku yi soyayya da ita. Muna maka fatan alheri. Wala Allah ita wannan in ka kama ta sabuwar, za ku iya ku yi auren ku cikin kwanciyar hankali, cikin lumana. Amma ita wannan gaskiya ka rabu da ita. Wala Allah nan zuwa gaba, domin suna da wannan ɗabi'a mafi akasari, za ta zo za ta ce za ta baka haƙuri, ko watakila ya ɓaɓe da shi sabon da take da shi a yanzu, wala Allah ko ta yi nadamar abin da ta yi, za ta iya ta dawo wata ran ta ce za ta baka haƙuri. To wannan mataki ne wanda kai za ka iya ka ɗauka. Idan ka ga za ka iya ka ɗauki haƙurinta, to falillahi alhamdu. Idan kuma kaga ba za ka iya ɗauka haƙurinta ba, watakila wata ta shigo rayuwarka kafin dawowarta, to wannan mataki za ka iya ka san wace ce za ka ɗauka a tsakanin su su biyu. Amma gaskiya tafiyar da ake a yanzu, gaskiya ta riga ta manta da kai a rayuwarta. Ka zauna ka san matakin da za ka ɗauka idan za ka canza ne, to shi ma ita ma shawara ce mai kyau. Ni abin da zan iya gaya maka kenan a taƙaice.
Madalla. Hadizatu Isa.
To, wannan bawan Allah din da ya shiga cikin soyayya cuku. A shawarar da zan baka a nan shine akwai mace da mace. Akwai wata matar zaka ga cewa tana da hira sosai, ko me zaka ga cewa ba za ta taɓa ɓoye maka ba. Akwai wata matar kuma zaka ga cewa ita kuma tana da ajiye magana, wata kuma ba ta da wato faɗan magana, kada maganan wato ya maka ciwo. Kuma ba ma kawai mace ba, haka wani namijin ma zaka gan shi akwai shi da shiru, akwai wani namijin kuma shi ko me sai ya faɗa. To To ka gani, ina ganin cewa kana nan ne da yarinyar da wato watakila idan ta faɗa maka wani abin zai maka ciwo, ta gwammace ta yi shiru, ko kuma idan ta faɗa maka wani abin tana ganin kamar bai dace ba. Ni abin da zan faɗa maka a nan, ya kamata a ce ka duba yanayin soyayyar da kake yi mata. Watakila ka san akwai wasu mazajen ɗin sai ku dinga tafiya hira, na farko babu toshi, wani kuma na biyu ƙazanta. Watakila tana kunyan faɗa maka cewa kai tsafta. Ka tambaye ta, ka tambaye ta, ta yi shiru, ba za ta iya faɗa ba. Akwai wani za ka ga cewa watakila warin baki zai dame ta. To kaga wannan abu ne da ba kowace mace bace za ta fito kasafai hakan nan ta faɗa ma saurayinta. Ta rasa watakila hanyar da za ta yi ta faɗa maka gashi gashi nan. Ka gani, ga rashin toshi, ga rashin tsafta, kaga da abubuwa, to kuma yanayin wato hira, yanayin ado da yanayin wato hiran da za ka yi da ita. To kaga akwai wasu abubuwan da ya kamata a ce kai ma ka gani, ka duba ka gani. Wata yarinyar din za ta fito fa ta gaya maka, za ta ce a'a, ita ba ta so kana zuwa mata kaza da kaza. To kaga za ta fito, idan ka tambaye ta me yake faruwa, za ta faɗa maka a hakan. Kuma za ka ga cewa wani zubin gaskiya take faɗa maka, amma wani zubin za ka ga cewa zai maka ciwo. Wata kuma za ta iya faɗa maka a cikin wato yanayi, a cikin yanayi ko wajen kyauta ko wani abu haka za ta faɗa maka. Wata kuma shiru za ta yi domin tana ganin cewa idan har ta faɗa maka abin zai dame ta, abin zai mata ciwo, ta gwammace ta, abin zai maka ciwo, ta gwammace ta ja jiki. To ka gani mata iri-iri ne, ko kuma in ce ɗan adam iri-iri, don maza ma akwai waɗanda suke nan a hakan, halitta ce. To ni abin da zan iya faɗa maka, ya kamata ka duba kanka, domin a da ka ce ta yadda daga zuwan ba matsala, ta yadda kuna hiranku, ta yadda da son ka sosai, to amma daga baya ta ja jiki. To ni ina ganin ba za ta ja jiki a banza ba. Ko kuma na ƙarshe ta samu wani da ta rinjaye ta. To amma ya kamata a ce dalla-dalla, kar ka ɗora laifi a kanta, ka dudduba duk waɗannan abubuwan ɗin me yake faruwa, saboda ba za ta ja jiki kawai a banza hakan nan ba. Akwai abubuwa da dama wanda ya kamata a ce ka duba ka gani, ko kuma wala Allah ta yi bincike a kanka, ta gano wani abin da ya kai ga wato aure tsakaninka da ita ba zai iya yiwuwa ba, watakila akan dangi, watakila ko kana da aure da matarka, tana ganin cewa babu kwanciyar hankali kai da matarka, ita ba za ta je ta shiga wannan gidan ba, ko kuma wani abu makamancin haka. To ka gane, to ya kamata a ce kai ma ka yi tunani, ka yi bincike a kanka domin ka ga me yake faruwa. Saboda abu hakan nan, kamar da na faɗa, gaskiya zai iya faruwa. Mace za ta iya jan jiki da namiji akan soyayya saboda abu haka. Haka zalika namiji ma zai iya jan jiki akan mace. Akwai wani namijin za ga cewa ya je hira gun mace, idan ya ga mace mai surutu ne, shikenan ya gudu, ba ta kuma ganin shi, saboda shi ya gano cewa ba ra'ayin shi bane irin wata mata mai surutu, shi kaga ya gudu ma bai ce mata komai ba. Wani kuma za ki ga cewa ya zo hira gun mace, abin da yake bukata a gurinta yana tsammanin tana da shi, sai ga kuma babu, sai ya tafi shi ma. To kun ga, kaga cewa abu yana faruwa tsakanin mata da miji. To ni shawarar da zan baka, ya kamata ka duba yanayin da kake zuwa mata hira. Wala Allah babu toshi, wala Allah babu tsafta, watakila yanayin hiranka ko kuma yanayin adonka, kayan da kake sawa da kuma wani abu haka makamancin haka.
Madalla. Shawaran da ni ma zan baka taƙaice, ya kamata ka duba kanka, me da kake yi a farko, shin da kuka fara haka ne? Idan do ba haka ba ne, ya kamata ka duba me ka taɓa ko kuma ta taɓa faɗa maka wani abin da baka bi wannan ka'idar ba. To akwai wasu matan da zaka ga cewa ba su da yawan surutu, idan suka faɗa maka abu so ɗaya sai su tashi a kai. Idan baka biye ba, sai ka ga cewa ana ƙyale ka, ba a wani kula ka da yawa. To ni shawarar da zan baka kenan, idan ka duba ka gani, idan ka tuna, sai ka je ka same ta, ka ce mata, to wance, idan har kana son ta fa, wance, abin da kika gaya mini nan na duba da ban ɗauka da mahimmanci ba, tun da yanzu na ga kin canja, wala Allah kina so in biye wannan ne, in Allah ya yarda za a gyara tafiya. To ina ji za ka samu kwanciyar hankali. Injiniya, lokacin masu kallo da sauraron mu ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Alaikum tauraron al'umma, da fatan muna cikin koshin lafiya, haka kasance, alhamdulillah. To na gaishe ku, na gaishe ku.
Mun amsa.
Maimuna Abdullahi, Yaya Barista, Naomi Ado Jam, Nan Kumar. To alhamdulillah. Da Abdul Aziz, Garba da Hadizatu Isa. To, na fito game da Malawi. Wannan zaɓe da suka yi wallahi yana da kyau, ko da yake ƙasan a tarihinsu ba su samu, babu wasu matsala a tarihinsu. Ba su samu matsaloli irin na Kamaru ba, wanda Kamaru wallahi a zamanin da aka ƙirƙiro ta daga baya an samu matsaloli da yawa wajen irin su maquisards, su annan dare da sauransu. Allah ya zo ya kiyaye duk wasu abubuwa, aka samu zaman lafiya a ƙasa. To shi sa kowace ƙasa muna nanata da irin tarihinta da kuma irin tsarinta na tafiyar da ababe, musamman ma wancan ƙasa ce ta Ingilishi, suna da irin tsarinsu. Da kuma su ELECAM nan da ake kullum ake yawan magana a kansu. Yau ko ɗan adawa ne ya hau, mutuminsa dai shi zai naɗa wanda yake so. Kuma in ya naɗa hakan ɗin ne a duk duniya hakan ne. Har Amurka hakan ake yi, su Faransa nan. Kai a Faransa gara ma Kamaru ELECAM ne. A Faransa ministère da, wato a Faransa misali, Atanga Nji ne yake tafiyarwa. A can ma babu ma irin na Kamaru. Wato ma'ana tsari ma na Kamaru ya fi ma na Faransa. Domin a Faransa minista ne na gwamnati shi yake tafiyar da duk wani zaɓe. To kun ji yadda abun yake. Da kuma an manta cewa in aka ba da sakamako, ku duka ba ku faɗi wannan ba. Ya zama na duk shashi biyu su amince. Mafi yawa Afirka shashin 'yan adawa ba su a yarda. Kaga kuma a naku maganan sai kuka ce shugaba mai gado ya yarda. Me yasa ba za a ce wancan su ma in sun faɗi su yarda ba? Kaga nan ma analysis ɗin bai zauna ba. An zo shashi biyu ake wa kashedi. To wannan ɗan ƙarin bayani ne. To Allah sa dai zaɓen da za a yi a ƙasar mu a yi shi lafiya. Ƙasar mu Kamaru a yi shi lafiya, gama lafiya, duk shashi kamar yadda kuka ce su yarda da sakamako. To fatan mu kenan. Game kuma da shi wannan yaron da cikin kaddara da wauta irin na yara, wanda har manya ma suna irin wannan, mutum ya fishi ya kashe matarsa ma. Wato wannan abu ne yawanci ga Iblis ne. Shaidan ne yake wannan. In zuciyar mutum ya ɓaci a lokacin ba shi ba ne, shaidan ne yake shigowa jikinsa ya ce yi kaza, balle ma shi wannan yaron bai fi shekara 10 ba nake gani. Za mu iya ce a Hausance ba abun da ya sani, bai san komai ba gaskiya fi sabilillahi. Domin manyan mutane, ni na ga da yawa ma ana faɗa, mutum ya fishi ya zaro wuƙa ya take ma ya kashe mutum, to balle wannan yaro. To fatan mu dai Allah ya kiyaye gaba, da kuma iyaye a dinga kula, a dinga kula. Kuma su wuƙaƙe ko da na kishi ne a dinga tattara su ana ajiyewa wani waje ana rufewa a cupboard. To akwai duk wannan. To shi yanzu wannan yaron ne mun san ga ka'ida ba za a kashe shi ba. Za a kai shi kila wajen horo na yara saboda gaba. To Allah rufa asiri.
Amin.
A taƙaice wannan zan faɗa. Na gaida babban mai gida Abdullahi Sadu, Zakari Sadu da technicien Adamu, wanda har yanzu an ƙi nuno mana shi zahiran. Da ya barista ya yi alkawari, sai muka ga kuma ba mu san menene ba, mun ga shirin nashi amma ba nuno mana
Injiniya Adamu Sadu ba.
Ba nuno mana babban technicien.
Gara in yi shiri da abu, injiniya.
Naku Hassan Alura.
Za a nemi.
Mun gode, Malam.
Hausa Bakwai.
Madalla, mun gode. Insha Allah kar ka damu, yana nan tafe, Injiniya Adamu Sadu zai fito fili.
Za a gabatar da shi insha Allah.
Insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam.
Hausa Bakwai tauraruwan al'umma, da fatan an wayi gari lafiya.
Alhamdulillah, ya ba zuwa
ya kuke ne? To, Wuta Abdullahi, ya kuke ne? Da fatan kuna Shekaran jiya kin bar leman ki a gidan mu, gashi na ɓoye miki.
lafiya. Lafiya ƙalau. To.
Na gaishe ki, to koma gida. Na gaishe ki. To, aka Hadiza Isa, Ke kuma kike ne, ya jikin dai 'yata?
Alhamdulillah.
To Ubangiji Allah ya ƙara lafiya.
Amin.
Allah ya sa zakkan jiki ne. To yaya Barista, kai ma na gaishe ka, sannun ku da aiki. To mai gida, masha Allah, barakallah. Ya kuke ne? To an gaishe ku baki ɗaya.
Na ganka da hula yau.
Wallahi batun yaron da ya kashe yaron nan, ƙanin shi nan jiyan nan, da ina Kamaru ko kwana ya zauna nan. Duk wani da sai kukan wannan baƙin ciki da na kalla. Ne baƙin ciki, bai san ma inda hankalin shi ke ba. Bai san ma me ke faɗa ba shi ɗan yaron ɗin. Kila garin kalle kallon su fim nan ne ko kuma fason goyo. Akwai wani goyo da ake ba yara kara zube. Yara ba su san me mai kyau me mara kyau ba. Wani irin yara su ne wannan ne. Kin sa ko ɗansu su wannan kamar dabbobi suke in an fito ƙauye. Haka goyon da yake ba kai ba gindi. Wallahi. To Ubangijin Allah ya shirye mana yaran mu gabaki ɗaya. Allah kuma ya kiyaye gaba, Allah ya kiyaye gaba. To batun sirrin gida kuma wallahi kamar da yaya Barista ya faɗa, wallahi fita hanyanta. Fita hanyanta tuni ɗari, fita hanyanta. Ga mata kamar Jumfa a Jos. Ai tan kika soma son mace tana kawo maka tsiya, kama gabanka. Ko da wane ne shi ma, kai ko an fita gida, ana sauran kwanaki a ɗaura aure, kan ta kawo maka tsiya, kama gaban kanka. Tan kika aure ta ba ka ji daɗin ta ba, kila ta samu wani ne. Kama gaban kanka, kar ka sallame ta ma, tafi ka nemi wata. Allah ya ba mu sa'a gabaki ɗaya. To na gaishe ku, ce naku Baba Zuwaira, ku sai assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam. Baba Zuwaira, mun gode. To, a gaskiya wannan al'amarin da abin al'ajabin da ya faru kam a birnin Yawunde abin a tausaya ne, domin wannan yaro idan muka duba muka ga shi kanshi zai shiga wani hali, kasancewa wannan jinin da ya gani a cikin ƙaninsa abu ne da wato a shi ma za ka ga ko da yaushe zai ta zuwa kansa. Ya kamata a je a yi bincike, ƙwararan bincike a kai, a duba ga me ya kamata ko kuma me ya kai shi ga yin irin wannan aika-aikan. Shin ganin fina-finan da ake yi da su ne ko a'a, ko dai me ya faru har ya kai ga zai kashe, ya kashe ɗan uwansa da ɗaukan filo ɗora masa a kai? Abu ne da ayoyin tambayan na da yawa. Ya kamata iyaye mu kula sosai, mu kula da tarbiyya. Allah ya ce ya ba da 'ya'yan nan ba kawai an ba mu su haka ba ne, kuma ranar gobe kiyama za a tambaye mu yadda muka yi musu tarbiyya. Kafin dai mu rufe, zan ba ma kowanne daga cikinmu ƙarshen magana ko kuma ɗan akai. Hadizatu Isa.
Godiya ta musamman ga duk waɗanda suka yi sauraron mu a cikin shirin Duniyar mu a yau. Muna gode muku sosai da kuke kasancewa tare da mu har ya kai ga kuna turo mana ra'ayoyinku dangane da abubuwan da muke wato kawo muku a cikin wannan shirin. Godiya muke a gare ku musamman Baba Zuwaira, ina nan lafiya alhamdulillah, na gode da addu'a. Hajiya Mami, ba mu saurare ki ba tun wato jiya, ba mu ji ki ba, da fatan da ke ma kina nan lafiya da mahaifinmu Aishatu Alhassan, ke ma can garin Cibaci da su takwarorina da suke kira da ƙasashe daban-daban, ina miƙa muku saƙon gaisuwa tare da Hajara a can birnin Ngaoundéré. Duk dai wanda na manta da sunayensu, duk dai muna gaishe ku, mun gode sosai da kuke kasancewa tare da mu, kuke ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen ci gaba da wato aiwatar da shirye-shiryenmu.
Madalla, Barista Yaya.
Madalla, muna gode ma wanda suka kasance tare da mu gaba ɗaya. Ku ci gaba da kasancewa da mu a shirye-shiryen da suke wuce. Ku huta lafiya.
Abdulaziz Garba.
Muna godiya ga duk masu kallo da sauraron mu maza da mata, musamman waɗanda dai ba sa fashin wannan shiri. Kwana biyu dai akwai waɗanda ba ma jin su, su Abubakar daga can Benin, Muhammad Abubakar, muna fata duk suna lafiya. Daga can Chadi dai, musamman a N'Djamena, muna fatan suna lafiya. Su Ali Ibrahim Gaura, su Hajiya Mami, muna fatan duk kowa da kowa suna nan lafiya lau. Da su Aishatu Alhassan, su Hajara a can Ngaoundéré, muna yi musu fata alheri. Insha Allah sai gobe kamar yadda muka saba za mu sake zuwa da sabon batu a Duniyar mu a yau insha Allah.
Madalla, muna miƙa saƙon godiya ga dukkanin masu kallo da sauraron mu, musamman waɗanda suke iya ƙoƙari na turo mana saƙonni. To muna miƙa kuma saƙon gaisuwa ga waɗanda ba mu saurare su ba a cikin kwanaki biyun nan. Tsohon direba, kai ma an gaishe ka. Mamar mu Hajiya Ramatu a Burkina Faso, ke ma an gaishe ki. Na gaida ɗan uwana Alhassan Accra, Ghana, kai ma fatan dai jikinka alhamdulillahi. Da dukkanin dai masu kallo da sauraron mu, muna gaishe ku.
Muna fatan dai kuna cikin ƙoshin lafiya. A kodayaushe muna gaya muku, domin ku muke wannan wajen. Idan har ba kwa turo mana saƙonni ko kuma sautuka, bara mu ji daɗin kasancewa a wannan zaure namu na Duniyarmu a Yau ba. A madadin abokan aiki na Hadizatu Isa, Abdulaziz Garba, Barista Yaya, tare da Injiniya Adamu Sado, ƙarƙashin jagorancin babban mai gida Abdullahi Sado, muke ce da ku mu huta lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam.